Ga ya yaye kanin shi. Jama'a, kun ji abin da Mother Khadija ta yi, radiyallahu ta'ala anha, the greatest woman in the history of Islam. Wannan ita ce Khadija. A kasuwanci ba a batta a baya ba, a sadaka da alheri fa aka ce ita take wa Annabi guzuri in zai tafi ibada. Sannan duk sanda matsalar dukiya ta taso wa Annabi, Khadija ce take tsayawa. Goyon baya Khadija, imani Khadija, tsayawa Khadija. Don haka lokacin da As-Sayyida Aisha ta ji Annabi ya yabi Khadija, ta ce, "Wai kai wace irin mace ce wannan, kullum kana yabanta bayan ta mutu? Allah bai canza maka wadda ta fita ba?" Aisha tana isharar kanta. Ita Aisha abin da take gani tsayayyen nono da tsawon jiki da kyan fata da yarinta. Shi kuma Annabi ba wannan yake nufi, yana duba quality ne. Sai dubi Aisha sai ce, "Allah bai canza min wadda ta kai ta ba, balle wadda ta fita." Sai ce, "Zauna ki ji." Ya ce, "Khadija ta yi imani da ni lokacin da duk duniya aka kafirce mu. Duk duniya an kafirce, an ce ƙarya ike. Khadija ta ce gaskiya ike." Ya ce, "Kin ji Khadija? Khadija ta bani sanda duk duniya aka hana ni. Khadija ta tsaya min lokacin da duk duniya aka watse min. Sannan Khadija ta goyi bayana a lokacin da kowa ya watse." Annabi ya bata ansa ne don ta ce, "Wai wace ce Khadija ne?" Amma ba ta yi tambaya ba ne ta neman amsa, tambaya ce ta kaskantarwa. Mece ce Khadija bayan gani? Haka take so ta ce. Shine Annabi ya kwantar da hankalin shi, ya ce, "Kin ji Khadija." Don haka sai ya dawo ya sake bata ansa cewa Allah bai bani wadda ta kai ta ba, balle wadda ta fita. Kun san me ya jawo wannan magana? Suna zaune da Annabi da matan shi ne, sai Annabi ya hangi wata tsohuwa, sai zambar, sai tashi, sai kwance rawanin shi, sai ya shimfiɗa, sai je taro tsohuwan nan, ya zo ya zaunar da ita. Sai matan suka ce, "Wannan wace tsohuwa ce haka haka yanke mana hira kai kaza ka?" Ya ce, "Kanat ta'atina ayyama Khadija, kawar Khadija ce. Khadija tana da rai tana zuwa gidanmu." Shine Aisha ta ce, "Wai kai kenan da an yi magana Khadija, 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 wai wace ce Khadija ne?" Manzo Allah ya ce, "Kin ji Khadija." To ashe farkon karatu ne nan. Da yamma ta sai manzo Allah ya zo ya kwankwasa wa Aisha, "Fito." Ya ce, "Khadija ta yi imani da ni sanda aka kafirce, ta bani sanda aka hana ni, ta yadda da ni sanda aka ki, ta tsaya min sanda aka watse, ta yi kaza. Kin ji Khadija?" Ta ce eh. Yamma gari ya waye, "Fito." Sai da Annabi ya kwana 30, kwana 30 ya nema ta haka safe da yamma. Ka karanta hadisin, yana nan a cikin Siyar A'lamin Nubala da isnadi hasan. Aisha ta ce, "In Allah ya so, wannan bala'in da na saka kaina, ran da duk Annabi ya haƙuri, ba zan sake ambatan Khadija ba sai da alheri." To Annabi miji ne mai amana, Annabi wafiyi ne, Annabi mutumin kirki ne, Annabi baya cin amana ka dan baka da rai. Khadija ta rasu, madadin a sa ta a shafe ta a manta da ita, ina kai ran nan sai Fatima ta ce, "Ya manzon Allah, na ji wani aljanna, wani uwata da ta yi gudunmawa a addinin nan ban ji matsayinta ba." Manzon Allah ya ce, "Khadija ke magana?" Ta ce ƙwarai. Ya ce, "Ai Khadija albishirinta da gida a aljanna, gidan na karau, gold, na zinare, sannan babu hayaniya a gidan." Sai aka ce Allah ya wa Khadija sakamako ne da irin yadda take. Duk abin ya faru mata suna hayaniya ko ita Khadija natsuwa take. Annabi ya je ta haɗa mai abinci, ya je ya yi ibada, ya dawo. Ran nan sai dawo a firgice, ya ce, "Na gano aljani." Aljan Khadija ba ta yi firgita ba, sai ta ce, "Natsu, ba aljani ka gani ba." Ka ga natsuwa ta farko. Kai yanzu kai ka fita wa'azin ƙasa ka dawo ƙarfe 2, ka ce ka haɗu da aljani wajen GRA, ba za ta kwana a gidan ba. Ta ce kai kanka ihu za ta yi, ta ce wallahi ya zama aljani, shikenan sai gida ya watse. Ina fata an gane. Amma ka duba Khadija, da ya dawo yana firgice ya ce, "Na ga aljani," sai ta natsu, sai ta ce, "Ba aljani ka gani ba." Ce ai Allah ba zai cutar da kai ba, yaushe Allah zai ba aljani ya wulaƙanta ka? Kana sadaka, kana alheri, kana zumunci, kana zaman lafiya. Ta faɗi qualities.
Sai ta ce, amma barin kai ka wurin dan uwana malami ne. Ta kai shi, malami ya fassara, ya ji cewa ba aljani ba ne daga bakin masana. To amma sun dawo suna zaune a ɗaki ko, sai ga wannan halitta ya fi sake bayyana. Sai Annabi ya ce, yawwa, gashi nan, gashi nan, kin gan shi, aljani ne. Sai Khadija ta ce, ka natsu, ka gani fa, yanzu da ya gano shi a daji ne, yanzu ya biyo shi ɗaki. Me kake da ta windo za su fita, da ta windo za su fita. Amma Khadija sai ta ce, ka natsu, ka natsu, natsu. Sai ta ce wa Annabi, duban shi da kyau, kana ganin shi? Ita ba ta ganin shi. Kana ganin shi? Ya ce, ina ganin shi. Sai ta rinka tura kallabinta haka baya. Kana ganin shi? Ya ce, eh, ina gani, yana baya. Kana ganin shi? Ya ce, eh. Tana gama buɗe gashin kanta sai ta ce, kana ganin shi? Sai ce, a. Sai ta ce, ba aljani ba ne, mala'ika ne. Sai ta ce, in aljani ne, in ya ga ina buɗe gashin kaina zai matso ne, amma mala'ika ba zai zauna inda mace ta buɗe gashin kanta ba. Ka ji karatun Khadija, ya fi digiri. Wane diploma? Wa yake magana NCE? Karatun Khadija ilimi ne take da shi. To wannan natsuwar tata da Allah ya bata gida a aljanna ko, sai Annabi ya ce gidan natsatse ne, ba hayaniya, shiru, yadda take a natsa haka gidanta yake a natse. Jaza'an wifaqa. Allah yarda da Khadijatul Kubra.